Ba fita muka daga jam'iyyar ba muka koma wata jam'iyya. Mu NNPP muna nan a NNPP, amma muna da alliance da APC, muna da alliance da zaɓen duka Umar Raɗa, banda zaɓen state assemblies. Yan state assemblies ɗinmu suna nan su 34, suna ta campaign kuma suna so a zaɓe su. Jama'a, ku zaɓe su saboda mun tsaida su ne saboda suna da nagarta. Amma mu a ganinmu ɗan takarar da ke jam'iyyar NNPP na gwamna ba takara yake ba.
To, Injiniya Muttaka Rabe Darma, jiya kun yi taro da ɗan takarar gwamna na jam'iyyar APC, kuma ga ka kai ne ɗan takarar mataimakin gwamna na ƙarƙashin jam'iyyar NNPP, amma kuma gashi kun yi taro kun nuna goyon bayan ku ga ɗan takarar jam'iyyar APC. Shin ko meye dalilin da ya sa ku ɗauki wannan matakin?
A'udhu billahi minash shaitanir rajim. Bismillahir rahmanir rahim. Wa salatu wa salamu ala sayyidina rasulillahi sallallahu alaihi wasallam. Zan dan fara da yin gyara. Ni ba dan takarar mataimakin gwamna ba ne ba na jam'iyyar NNPP. Na rubuta takarda cewa na daina takara tun 25 ga watan 1 na 2023, watan wannan shekarar da muke ciki. Yau kusan wajen wata 3 ke, wata 2 kenan. Kuma duk kowa ya gani lokacin da rubuta takardar nan na ce na daina takara. In fact, lokacin ma na rubuta takarda na daina takara, har shi jagoran jam'iyyar NNPP Rabiu Musa Kwankwaso ya kira ni a Kano, ya ce mun, "Dan me zaka ce ka daina takara?" Na kuma gaya mai dalilai na, na zana mai dalilai na gaba ɗaya. Ya ce mani to ya ji ya yarda da dalilai na, amma abin da yake so, kada in ci gaba da cewa na janye takara, saboda in na ci gaba da cewa na janye takara, kamar ina nakasa jam'iyyar ta NNPP ce. So don haka in yi shiru da bakina, in je kawai salin alin, duk abin da ake na jam'iyya mu ci gaba da yi. Kuma haka ne na ɗauki wannan shawarar, na dawo na ci gaba da yi. In ka zo ka nemi magana ɗan takara ne kai, sai in shiru in ƙyale ka. Ni dai na san na rubuta takarda na ce na daina takara, na tura ma party national da state, na tura ma shi ɗan takara wanda ya nominating ɗina, na kuma tura ma INEC for their notice, saboda in ana neman ɗan takarar mataimakin gwamnan NNPP ba ni za a nema ba. So duka wannan abubuwan na yi su, na yi abin gannan. Amma ni dan jam'iyyar NNPP ne halattacce, wanda da shi aka kafa jam'iyyar NNPP, da shi aka fara ta, kamar da aka kafa jam'iyyar PDP da ni aka fara ta, da ni aka kai inda aka kai da ni. Ni tsakaina da Allah, ni ba na sa in ga ana yin abun da bai dace ba. Wannan yin abun da bai dace ba shine babban dalili na na kin barin, na barin takarar nan da nake yi ta mataimakin gwamna. Kamin in bar takarar mataimakin gwamna, kamin in bar takarar mataimakin gwamna, Oktoba 6 ga watan Oktoba na 2022, yau in kana magana wajen wata 6 kenan. To tun daga wannan 6 ga watan Oktoba na 2022 na gaya ma ɗan takarar gwamna da bakina, na gaya mai da kunnen shi ya ji ni, na ce mashi ni ina so kai man haƙuri 12 ga watan Oktoba nan kamin a rihe canja ɗan takarar mataimakin gwamna ko kuma duk 'yan takarkaru, kai man haƙuri in rubuta takarda in ce na daina wani takara. Ya ce min, me dalilinka? Na gaya mai ban na farko dai ni ban taɓa zama wulakantacce a cikin hidimar siyasa ba sai da muke tare da kai, because zama da ƙananan mutane yana mai da mutum ƙarami. Ku zanna gabanka ana zagina, wanda na san ka tun 1990, amma wasu su zo su zanna gabanka suna zagina, suna yin gulmana, suna kaza kaza, suna kaza kaza, a riƙa abun da ba daidai ba ne ba in taimaka ba daidai, har kuka nake in kyaka, don Allah, don Annabi, ranka ka daina yin kaza, ka riƙa cewa za ka kashe wani, ka riƙa cewa za ka tsone wani ido gabana, ka zagi wannan, ka tsine mu wannan, kai kuka wallahi tallahi da hawaye na in duka mai, saboda na taɓa aiki da shi a PTF, na san kowa ya shi. Ranka in kana ƙaunar darajar mahaifanka, ka daina zagin mutane, ka daina hawa bisa mumbari kana cewa na barayi ne kamar beraye, ka daina kaza. In kana so wani ya yi, wani ya je ya yi magana wani, in kana so a zagi wani, ka bari wani ya zagi wani, akwai wanda ke iya zagin wani. Amma kai darajar ka ta wuce ka hito kana irin wannan zage-zagen. Na kasa sa ka bari duk, kuma na gaya maka dalilai na, na ce kuma in yanzu kana takara, takara kake yi, amma ba abin da ka ɗauka sai fadanci, sai a zanna gidan cikin gidanka, ba inda ake zuwa ana neman al'umma, amma kai gare ka shine takara. To ni na san ko da cin zaɓen kai ba za a iya wani gwamnatin da ni ba.
Don haka ƙara tun yanzu ka tsaura wanda za ka iya cin gwamnati shi. Ya ce a'a, in yi haƙuri, kaza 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 kaza. Na yi respecting ɗin shi, na yi haƙuri tun daga watan 6, daga watan Oktoba, 6 ga watan shi. Ni na san ba za a iya gwamnati ni ba, kuma wallahi tallahi na san ko da gwamnati ce a wancan abin muna tare ɗin nan, ko ana ba shi certificate rubutan ɗin shi, wallahi zai rubuta mai takardar cewa na da saboda gwamnati za a yi ta ceton al'umma. Na riga na gane wannan. Ba wanda bai ba duk wanda ka sani babban mutum da ƙananan mutanen ma waɗanda suka ɗan san wasu abubuwa game da shi, ba wanda bai ce min kakka yi, kakka je wurin wannan, kakka yi, kakka yi, kakka yi, za ka ɓata ma kanka siyasa. Amma na bari saboda ni na yarda da shi, na yarda da tunanin shi, na yarda kwalwar shi, na yarda yake aiki, kuma yana ta yi min magana daɗin bakin "We are going to work as a team." So ni I just believe duk wani deficiency da ake gani yana bai da shi, zan taimaka in bridging wannan deficiency din. Kuma za mu iya sa mutane masu kirki in ma Allah ya ba da gwamnati, masu kwalwa mu wanda ke iya gyara gwamnati da kuma mutane 'yan siyasa. Abu da ya zo ci gaba da lalacewa. Duk da na haƙuri na koma har aka wuce ranar 12 ga watan da yake iya canja ɗan mataimakin gwamna. Gaba na ran nan ya kira wani yana Saudiya nan, muka je aka zanna da Kwankwaso. Ya zo lokacin da ya zo gaiso gidan Ɗahir Mangal, aka zanna da shi, aka yi magana. Kwankwaso ya ce 2 ga wata na February ku tafi ku flagging off campaign ɗinku. Kowa na zanna wurin, aka ce kowa ya ce ya yadda. Nan take wani ya ce ai matsalar tana wurin ɗan takara, inda ɗan takara zai gwamna zai. Kwankwaso ya kalle shi ya ce 2 ga wata wannan za ka iya yi, in akwai wata gudunmawa da ke so mu baka akwai? Ya ce a ba wata gudunmawa, kuma za a yi. Kowa na wurin, mutane da suna nuna sun gani da 'yan takarar da duwaye. Amma Kwankwaso na tafiya next day ya kama hanya ta Saudi Arabia. Wannan 2 ga watan ba a yi shi ba, ba abin da aka yi. Yana Saudi Arabia ya kira wani, wannan na zanna ofisi na, ya kirawo shi, ina zanna tare da shi, ya dinga kwala min zagi. Kyau ya kira wannan ne ya zage ni, bai san ina mutumin ofishi nake ba. Ana suna fara yana ɗauka dubo shi, ya gaya min shi ne ya kira da WhatsApp call. Kawai sai ya ce ma in zo, in zo, in zo. Sai na taso na zo na zauna kusa da inda yake, sai buɗe speaker phone, ina jin shi na zagin iyayena. Ni Nura zai zagi iyayena? Ni ko ba komi ni ban iya zagin iyayen Nura. Ina ji, ba wai wani ya ban labari bane ba, gani ina zanne ina ji. To da ta kai ƙarshe sai ya ce yana gaya mu wannan, ai ya ma gane so nake in mai magani, na ba shi shayi cikin mota, ni na kisha shayin da ni na zuba maka. Mu huɗu ke cikin mota, da direbanka da ni da Sani Liti yan kwani da kai. Na zuba shayi a cikin mota, duk kowa ya san halina, duk inda zan ta, inda da safe ne, inda tun da safe zan bar gidana in ta wani wuri, sai na ta da garo shayi na, I mean flask in shayi na, saboda ina da in sha shayi da safe, coffee, Nescafe. So na ce mishi dan kai da ga Arabian Nescafe zaka sha, Arabian coffee. Ya ce zuba min. Na kwance kan abin ganin, na zuba mai ya sha. Na zuba misali ta yan kwana yanzu cikin mota ya sha. Na duba cup ɗina na sha, na mai da abin na rufe. Amma sai gashi cikin wayar da yake yi yana gaya ma wanda yake ma gabana, ba wai ban idon ba, wai gaya ma aka wani labari ba, wai na bashi shayi ya sha, ni na ki sha. Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Sai na tambayi Sani ɗin na ce mishi, na gaya mishi, ce kaga chairman, kaji abinda na ji in takarar gwamna cewa. Sai ce ai ni ya riga ya gaya mun tun sati da ya wuce. Na ce ya gama? Ya ce wallahi ya gaya mani. Na ce kun ba gaya mun ba? Ya ce ai na gaya maka haɗa haɗa zan yi, dan mi zan haɗa koɗa? So already ya riga ya je na ta gaya ma mutane ma na ba shi shayi cikin mota. Kaga wannan totally ba wani trust. So aka zo aka wuce, ni je ni tsaya ne keeping at arm's length. In bai ce kaza ba ni, in ya ce kaza in ba zama zai in yi. In abin da zan bashi result in kira shi in bashi. In abin da ne na hannu, in je ƙofar gidan shi in kira wani in ce kamar shi, ko kuma in kira yaro daga nan in ce ya je kai, tunda ya kai wannan An kai babu trust, kana tsammanin ko zan maka wani magani abun duniya. Now aka zo aka yi ta tahowa, aka yi muka yi ta haƙuri. Zaɓe ne a zo a yi a wuce, ba shi kenan ba? In an kai aka wuce. Ni abin da ba na so mutane su riga ɗauka, kada ka ɗauki abin da ke zuciyarka ka riƙa ɗauka shi ne za ka yi hukunci da abin da ke zuciyar wani. Duk 'yan jam'iyya gaba ɗaya, kowa ya sani, in ka ɗauko structure jam'iyyar NNPP, a kowane ward muna da mutum 32, su ne shugabannin jam'iyya. A kowace local government akwai mutum 32, ina jin ma 35 ne. A state ne ke da 35, a ward 32 ne su ma again su ne shugabannin jam'iyya. A state muna da mutum 35. In ka tara waɗannan gaba ɗayansu, muna da mutum 11,800 da wani abu. Amma tun da aka zaɓi Nura ɗan takarar gwamna, babu wanda ke yake aiki da su cikin wannan structure gaba ɗayanta. Mutum 11,800 da wani abu, babu, bai aiki da kowa, ba ruwan shi da kowa a cikin jam'iyya.
To ko me ke dalilin haka kuma ba ku bincike shi?
Ina so in gaya muku, zan gaya muku, zan kawo dalili. So ba ruwan shi da 'yan jam'iyya. 'Yan jam'iyya suka zo lokacin da su ma suka fara tunanin su ma kamata ya wasu nemi ma kansu yanci. Ciyamomi suka tara ni, suka zo inda niki, a amin, suka je office, suka kira ni meeting ɗinsu. Na je. To su ba gaskiya tsakanin da Allah, gashi an yi kaza, an yi kaza, an yi kaza, an yi kaza, ba su yadda da abin da ke faruwa a jam'iyya. Ya ce musu, ya zami? Na farko dai dole mu nemi mu kan mu fita, saboda mu siyasa muke yi, siyasa muke yi, akwai yau, akwai gobe, akwai jibi. Baya yiwa mu build mutum 11,800 kawai mu bar mutum ɗaya ya zo ya rusa su. It's not possible, it's not possible. Saboda gobe in ya zo daga Dubai ya zo ya takara, abin da ya kawo shi kenan, ya takara. Yana gama takara, in cin zaɓen yi, in faɗuwar zaɓen yi, in ma miye, wannan mutum 11,000 wallahi bai kula da su. To in yi wani zaɓen ya tayi Dubai ya wulla, ba a ƙara ganin shi sai bayan shekara 4 ƙila inda rai. To mu da muke nan zanne kullum kuma siyasar nan yin ta muke, ba mu bari ba, kawai sai mu bari a lalata, a koran mana mutane, a kore su, a tarwatsa su, sai dai inda suke so. No, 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 no. In muka yi haka ba mu kyauta ma wannan mutanen ba. Bari in gaya maka wani abu. Tunda yan ward mu suke shugabannin ward mu, in ba abin arziki da 'yan takarkaru ke masu ba, 'yan takarkarin ƙasa na state assembly da na reps da na sanatoci, in bacin wannan wallahi ba a wanda ya taɓa yi wasu wani abu shekara ɗaya na ta wuce. Kuma in an tashi ana son wani abu, sai a ce ka kawo, ku kawo kaza, ka ce ɗan Sabuwa kawo kaza, ya je ya shirya shi daga Sabuwa ya tawo Katsina ya kawo, ka bashi ya koma, ko anini ko ruwa baka bashi. This is how this NNPP ran up to today. Sai aka kawo naira 50,000 50, aka ce a ba Kwankwaso, ya kawo ta naira 50,000 50, ya ce a ba yan ward, shugabannin wasu rawa. Tun da suke ba wanda ya taba cewa ga naira 50,000 a baku. Amma naira 50,000 na aka rasa inda ta yi sama, ta yi ƙasa, ta yi dabo. Shugabannin ward nan suka zo Katsina, suka rubuta petition, suka kai AIG office, suka ce su suna so a gaya masu inda kuɗin suke. A ba tun da an riga an furta masu da baki, an ce Kwankwaso ya ba da. Kwankwaso ya kira ni, ina gaya muku wannan, ya kira Sani Liti, chairman ɗin jam'iyya, ya ce kada a sake a tada wannan fitinai, saboda ya lura mutanen da ya trusting su suka yi cuce shi, kuma ba wani ba Katsina ba ne kawai. Don haka da za a yi dawo su wannan cancin a yi. Sani ya zo tara mai gaya mana, shi chairman ɗin party. Muka kira lauyoyin, muka ce zai su yi withdrawing case, mu darta masu gana Kwankwaso. Waɗannan mutanen waɗanda su da wannan 50,000 za ta je gare su, baccin agent su ne duka suka yi agents a akwatuka. An aiko da 5,000 5,000 a ba su na agents. An rasa inda kuɗin nan suke ta yi, an rasa. Mutanen nan duk suka kawo wannan ƙorafi ƙorafin. Ni ɗan siyasa ne, Kuma local ɗan siyasa. Shi yasa na bar Abuja na dawo nan. Babu inda ban iya zanna bayan na gama aiki na PTDF. Na baro Abuja na dawo don in zama ina cikin local people, local ɗan siyasa. Ni kawai sai in bari wani kawai destroying abin da na building shi ɗaya, don san kan shi, don ya iya sharri, don ya iya zaginci, don yana ganin kamar mutane za su saurare shi. Ni ba ne ya tsine mashi, wallahi ba ne ya tsine mashi, kamar yadda ya tsitsine mana a cikin wannan yana kiran suna na tsine mun. Na bar shi da iyakar tsino da ke kan shi, ba na iya cewa na tsine mai. So the problem is, mutumin nan bai taba shi abin ga da shi ba. In fact, yan State Assembly, yan takarkaru suka kira wani, su ma suna meeting ɗinsu. To su ya za a yi a taimaka musu su zaɓen? Sun ce mutu tsakani da Allah, ni ina ba ku shawara, kun ga za ku yi zaɓe ne tare da zaɓen gwamna, ku je wurin mutumin nan ya gaya muku program ɗin shi na menene yake so ya yi a local government su. Sannan in akwai taimakon da zai muku, ya muku taimako. Nan suka dawo nan ofisin suka iske, suka ce min sun je wurin shi sau uku ba su gan shi ba. Su dai kawai in akwai taimakon da zan musu, in musu. Na ce ni iyaka taimako na in ba ku yan taimakon kuɗi da bai taka ya karya ba, shi ma yan yana da shi a lokacin za ku yi zaɓe. So insha Allah lokacin zaɓe zan muku. So wanda zai takara da shi ma baya, he will not see them, ba zai iya ganin su ba. In fact, ɗaya daga wanda ke takarar ɗin State Assembly ya je ya iske shi, ya ce mishi, to ɗin kaɗe wannan kaza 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 kaza, ya za mu yi wannan zaɓen? Mutum ne ya ce mishi, kai ku tai ku yi abunku, ni da tsohuwar structure ɗita zan aiki, ba da structure NNPP ba. Kana magana da mutum, kake magana da shi, kana ganin kai kaɗai ne aminin shi da za ka gaya mai magana sai ta tsaya wurin shi kawai. As long as za ka yi mai magana, zai hito ya gaya mu aminan shi. Su ma aminan suna da aminai, su ma aminan suna da aminai, su ma aminan suna da aminai, dole sai ta fita. Su ka gaya ma yaran nan, kai ba ruwanka da su ba, ba ma za ka da su ba. Ka ɗauki forms da ake tura mutane, ka ce kowa ya je hiddo maka mutanen ka da lokacin gama su hiddo da mutanen za su yi maka agents. Kai ba za ka aiki da NNPP ba. Kuma forms na nan na yawo, kowa ya gan su. Kuma mutanen da ka zaɓa su rubuta maka wannan abin, kowa ya san su. Mutanen NNPP ne, mutanen APC ne. I mean, some of them ba mutanen NPP, majority mutanen NPP ne, mutanen PDP ne, mutanen APC ne, mutanen other jam'iyyu ne, wanda kake tunanin mutanen ka ne, wanda ka riga kai siyasa da su can baya, su ka ɗauka su ne mutane. So the problem is, mutane su riƙa gane al'amura. Muttaka baya neman abu. Shi Nura Khalil ya fi kowa sanin cewa ba na abu don kuɗi. Wallahi ya fi kowa sanin wannan, ya fi kowa sani kuɗi da abun duniya wallahi ba su same ni ba. Na farko, tunda baya yi da mutane 11,000 da muka kafa na structure jam'iyya, su 11,000, kuma is evident ya yi tarurruka sun yi 25 daga Oktoba, watan Oktoba zuwa wannan March inda muke, ya yi tarurruka sun yi 25, 25. Amma duka cikin taron nan, su 'yan jam'iyya sun sani, babu ɗan jam'iyya da ake kira ya je ya wutu sun taro, babu su. Idan 'yan jam'iyya sun ga kaya da su ka ƙyale su, su ma sun nemi mahita. Mene ne na faɗa? Kuma ka tashi ka tai faɗa, kana yi da kanka, kana faɗuwa ƙasa, kana birgima, haba.
To a bayan taron da kuka yi jiya, ya kira taron manema labarai inda ya yi zargi cewa kun je ne za ku sai da jam'iyya. Ko me za ka ce akan wannan?
To ai jam'iyya gyaɗa ce ko ɗata ko yalo ko karas ko wani abu da zaka kawai ka saida? Watan problem ne, he just becomes, he is so desperate. Abun nashi ya kai inda ya kai ni kan power. He is obsessed for power, so kawai yake yi mulki. Ka ce Muttaka zai sai da jam'iyya? Ni zan sai da jam'iyya? To in sai da taimakon wata tsiya. Bari in ga maka wani abu, bari in ga maka wani abu. Billahi la ilaha illa huwa, Duk abin da Nura Khalil ya taɓa samu, na taɓa samun shi ko fiye da shi. Amma ni garin Katsina, cikin zani Katsina nake zanne. Billahi la ilaha illa huwa, ba ka da inda na taɓa zuwa na kama gidan haya. Kuma duk abin da yake takama ya samu na kuɗi ko, wallahi tallahi na taɓa samun shi ko fiye da shi. Kuɗi ba su burge ni, naira ba ta burge ni. Da ina so in yi kuɗi, kasuwanci zan yi, ba siyasa ba, ba neman mulki ba. Gidan mu taki ne suka na kasuwanci. Da ina so in yi kuɗi ko, wallahi kasuwanci zan yi. Kuma na san sai Allah ya yi blessing ina kamar yadda ya blessing ina a wannan hidimar da nake yi. Na yi hidimu karatun boko, na koya a university. Ni ne dan ƙaramin lecturer da ya fara samun PhD duka cikin tsararraki na. Ni ne, bari in gama maka, ni ne dan cikin tsararraki na a cikin aikin university. Ni ne kowa publication cikin wata 6, cikin shekara 6 ne zan na a university, ina da 40 publications, publication 40. Menene gabata bare da na tafi ina aikin gwamnati? Fitan farko da ne daga university na shiga NEPA, manaja aka ɗauke ni gaba ɗaya directly. Daga manaja na fita na shiga Score Industries, assistant general manager aka ɗauke ni. Dacewar da nake yi ta rayuwar duniya, ni na san da na zaɓi in yi aikin kasuwanci da na dace, da Allah zai sa in dace. To ba haka Allah bai sa zuciya ta kan kasuwancin ba, shi sai nake wannan. Amma wannan mun gorin wai na ta in sai da jam'iyya kamar wata gyada, kamar wani wake, kamar wata masara ko shinkafa. Ni na yi ƙarfin in sai, na yi ƙarfin in yi siyasa saboda kuɗi, wallahi.
Ya ce su 'yan jam'iyyar an yaudare su ne, ba su san ma me ma za a yi ba. Sun ɗauka tun ta masu ko za ku ba da wasu kuɗi ne na agent ko na mene ne.
To ka ji ma kuɗin agent sun fito. To ai ni mun masa ya ce wannan ba. To tunda kuɗi, to ya zo ya ba su, tunda gidan shi aka yi rabon, gidan shi aka yi rabon, ya san inda kuɗin suke, ya ba su. A gidan shi aka yi rabon. Har a lokacin da ake rabon aka riƙa ce masa Liti sai an kashe shi, sai mun kashe ka munafiki. Haka suka riƙa ce mishi, ya tashi ya baro ya ƙyale su. Gidan shi aka yi rabon, su ya ba su tun da ya san inda kuɗin suke. Ni ba san an ce wannan ba. Kuma magana an lulluɓe wasu, ni ba shugaban jam'iyya ba ne ba. Muttaka da kuke kallo nan, wani ba shugaban jam'iyya ba ne. Ni ba chairman na ward ba, ni ba chairman na local government ba, ni ba zonal chairman ba, ni ba official ba ne na state. Ni dan jam'iyya ne elder. Kuma ba ni kaɗai ba ne na zo elder a wannan wurin. Akwai babban aminin shi, abokin shi, Alhaji Haruna Mile 12, ya zo wurin. So idan da misali ko su irin abokan ma ana kulawa ta kansu, kila da bai zo inda muke ba. Kuma kamar yadda na ce, daga October zuwa March ɗin nan ya yi meeting guda 25, ba inda ya kira 'yan jam'iyya, babu inda ɗan jam'iyya ya je. Tunda ba a kira ka ba, me yasa ka je? Wannan an zo ana abu ba a gaya maka ba, me ya kawo ka?
Ganin yana hidima ba tare da jam'iyya ba kenan.
Ana na riga na faɗi wannan. Mutum 11,800 da wani abu, babu ɗan jam'in sun wuce kila biyar ko shida wanda yake hidima da su. Babu wanda yake hidima da su. He's doing it alone. He's going alone and he's going solo, and he will tell you sai na ci zaɓen. He believes irin fetish thing, irin fetish ɗin nan. Kullum a kawo mai sunan shi rubutu, ya wanka, ya sha, ya wanka. Kullum a zo a yi turare cikin ɗaki, kullum a yi kaza kaza. They believe aljanu za su zaɓe su. Ni zan ta ana wannan shirmen da ni?
Dama aljanu suna yin zaɓe ne?
A shi ne na san fingerprint marks, zanenmu ba ɗaya ba ne na aljannu, balle su dangwala BVAS ta gane su. Ni na san facial expression ɗinmu, an ce aljanu na da ƙaho, to mu ba mu da ƙaho, to ya za a yi BVAS ta gane su? Kuma technology babu na aljannu da na mutane. Technology is uniform, but they believe aljanu za su zaɓe su. Kullum ana nan ana turaren wuta, ana kunna turare, ana rufe jiki, ana wanka da rubutu, ana shan rubutu, ana ni zan biya wannan abu ai da ni? Ni haba, mutane su riƙa gane abubuwa. Shi yanzu da yake wannan maganganun yana zagi mu, yana wai Allah ya tsine mu, Allah ya mu kaza, Allah ya mu kaza, ana yaudarar mutane. Shi in ya sake muka fara wasu maganganun, ya ƙara hitowa cikin gari.
Can baya ka yi wata magana, ka ce abu A bar shi ma da tsinuwar da ke bisa kan shi. Mai sauraron ka kila zai so ya ji wace irin tsinuwa ce ke bisa.
Ina ce tsinuwa na bisa kan kai, ka san kowace iri ce ai. Ni na ce ni ba zan iya tsine mishi ba. Ni kamar da ya kira suna na, shi ya ce ya tsine min, ni ba zan iya tsine mishi, kuma na san ba inda tsine shi za ta kai kaina. Kuma na ce ni ba zan iya tsine mishi, wadda iya kawo waɗanda ma ke kan shi na ƙyale shi da su.
Daga ƙarshe, mene ne fatan ka a kan jam'iyyar ku ta NNPP?
Jam'iyyar mu ta NPP tana nan, muna cikin jam'iyyar NPP, muna da 'yan takarkaru na State Assembly, 'yan takarkaru guda 34 na State Assembly. Za mu iya kai yadda za mu taimaka musu su zaɓen su.
Ta ɓangaren gwamna?
Saurara ka ji, za mu iya kai yadda za mu taimaka musu zaɓen su duk yadda muke iya yi. Ta ɓangaren gwamna kuma mun yi alliance, muna da alliance da jam'iyyar APC. Mutane ku zaɓi Dr. Dikko Umar Radda. Kuma zan faɗi dalili na yin wannan alliance ɗin. Lokacin da aka zo ana ta magana alliance, da wa za a yi, da PDP za a yi, da APC za a yi, da waye, ai an daɗe ana magana. Kuma shi ya sani, saboda shi ma ya je wurin Atiku Abubakar sau uku sai ya ganin shi. Ya je nan wurin Yakubu Lado sun magana, kowa ya san yana yi. So amma ƙyale shi je ta yi ma yana yin kun bai yi. Mu ni da abin da ke na sani, ni na gaya musu ana magana alliances, yadda za a yi alliance, da wa za a yi. Na gaya musu gaskiya, na ce musu ni so nake in ci jihar Katsina, so nake in taimaka ma jihar Katsina. Ni ba zan shiga in kawo in shiga wata gwamnati da na tabbata wallahi ba za a yi abin kirki ba. Na riga na tabbatar da wannan, kuma kowa ya sani tun daga 2011 da ake hidimar nan, kowa ya san matsayi na gaba da ɗan takarar jam'iyyar PDP, kowa ya sani. To wannan tun da an riga an zo tun daga farko, kuma kowa ya san ni ne vocal voice na farko da na fara cewa ni ban yadda da siyasa kuɗi ba. Kowa ya san lokacin da Dikko Umar da ya ci primaries, kowa ya san na hito na yi kwarari na ci daga kuɗin da ya kashe wani cin primaries, kuma ni bai da haka ba. To abinda Allah ya kawo, sai muka samu 'yan takarkari guda biyu. Wanne ne kake iya duba ka ga wanne ne ya fi wani? To ni kam ina kallon ilimi, ba zan bi jahilci ba wallahi. Mai ilimi, ko na addini ne ko na boko ne, ko kwamacala zai yi, wallahi ta ilimi zai yi, ba zai yi ta wanda zaka gane sakarci wani kwamacala. Komi zai yi na duniya ta ilimi zai yi. Kuma ka tsaya ka saurari, sai da na saurari clip ɗin Dikko Umar Radda guda 58 na kuma gane abin da yake nufi. Sai da na karanta takardar blueprint ɗin Dikko, ni da Bishir Gafiya mu muka zanna muka karanta wannan, muka yi wannan Allah sun kowa ya ga famfan fura revisited da muka rubuta da sunan Bishir, kowa ya gan shi. So it's our analysis, but the problem is shi yana da ma blueprint din, shi wancan ina nashi?
Kana so ka ce haka nan zai yi gwamnatin?
To that's the issue. So ko da blueprint ɗin nan is defective, ai blueprint ne ana iya zuwa a gyara shi in aka ci zaɓe, kamin a rantsa a gyaggyara shi, ai kaza kaza kaza. Ni na sun na rubuta ma Nura Khalil blueprint mai shafi 120, wata na shida da rubuta wannan blueprint na bashi, har yanzu ba a buga blueprint ɗin ba. Sai dai point topics ɗin da muka ɗauko guda 10 su ne yake ɗaukowa yana yin poster yana tallakan shi, ga abin zan yi, ga abin zan yi, ga abin zan yi, amma detail ɗin abin ya ƙi printing ɗin shi. Kuma ni at the end of the day, in Allah sa Dikko Umar ya ci zaɓen shi, zan kakkaɓe wannan blueprint ɗin, saboda aiki ne kwana na wajen 7 bana baccin kirki. In na bacci awa 3 ya ishe ni. In ina baccin ma na tuna da wani point, kawai zan tashi in je in research ina in duba point ɗin in sa shi cikin blueprint ɗin. I worked alone, babu wanda ya sani, I mean, ba wanda ya taya ni. Amma na zo na ba da shi aka yadda. Muka zo muka ce to ya za mu yi digitizing Katsina, ce mu mai da Katsina State a digital economy. Haka na zanna ne shi ma sai da wajen kwana 20 ina aiki kan how to make Katsina a digital economy. Na rubuta mashi 24 page report, ya yadda shi bai duba shi ba. Ya ce mani in zo in yi mashi program na yadda za a yi campaign tun daga lokacin da ya ci zaɓe May 19 har zuwa lokacin za a yi zaɓe. Na tsaya na tsara, na rubuta, na yi waye, na yi kaza kaza, na bashi da na ba da har yau ba haɓa da Allah ni ba shi ne. I am telling you, mutane su gane, su san abin da ake magana. Mutaka baya abu ba dalili.
Ba na abu ba dalili. Kuma wallahi ba na siyasa don kuɗi. Wallahi ba na neman kuɗi a siyasa, ba na neman mulki a siyasa. Ina yi ne don a kawo mutane ci gaba.
Duba da yadda ɗan takarar gwamna na jam'iyyar NNPP ya ƙaurace ma dukkan kusan shugabannin jam'iyyar APC, kamar yadda muka gani jiya a wasu kafafen yaɗa labarai, kuma kai ma yanzu ka bayyana mubaya'a ko ga ɗan takarar gwamna na jam'iyyar APC. Shin mene ne dalilanku, duk da dai ka ce duba da yadda ka ga halayya da kuma nagarta tashi ita ce ta sanya kuka goya mashi baya, kuma ka ce ba kuɗi ne suka jaza kuka ɗauki Dr. Dikko Umar Radda ba da sunan ku goya mashi baya? Mai sauraro ko kuma mai kallo zai ga cewa kamar kuna cin dunduniyar wa'in ɗan takarar ne, kamar kuna cin dunduniyar wancan ɗan takarar naku ne.
Me cin duniya? Na gaya maka, you should understand, na ce tun da ya aka hidda shi dan takara har ya zuwa yanzu ba abin da yake da jam'iyya. To shi bai cin duniyar jam'iyya ba? Ya je ya ɗauko mutanen da yake aiki da su, wasu yan APC ne, wasu yan PDP ne, yana aiki, bai ci duniyar jam'iyya ba? Tun da yake meeting bai taɓa ce mu jam'iyya zo ki zo ku zo ina yin meeting ba. Shi bai ci duniyar jam'iyya ba? Nan in ya tashi yin abun shi zai sai dai ɗauko wani ya ce wani je kai kaza. Shi wannan ba cin dunduniyar jam'iyya ba ne? Sai ita jam'iyya don ta yi action so ɗaya ta ce na ɗauki lokaci na yi nan wurin ga tunda kai baka ƙaunata, baka so na. To mutum bai ya ce bai san ka, sai ka tsaya ka cige kamar cingam ka ce sai ka so ni dole da ƙarfin tsiya. Ai ko haihuwa ka yi, in ya ce bai san kai ka ba shi wuri.
To a zuwa yanzu duka ku wannan 11,000 da kuke magana, ku ne kuka koko kai?
Ba gaskiya ba ne, ba mu 11,000 ba ne. Kamar yadda na ce, na dai ce structure jam'iyyar NNPP mutum 11,000 ne da wajen 800 da wani abu a gaba ɗaya. Ai ya har yanzu da magana da nake maka, kila ma yanzu wasu suna can na magana da NPDP sun ware.
Amma wasu Wasu daga cikin ku sun yarda da goya ma dan takarar jam'iyyar APC.
Suna magana da NNPP. Ga ka gashi ka gani a jiya, mu da muka yadda mun yadda, kuma muka ya ba mu sun yadda, kuma mun tattara mutane sun ce sun yadda. Yanzu jiya da muka zo ina jin Daura zone local government ɗaya ce ko biyu bata zo ba. Katsina zone ina jin local government ɗaya ce kawai bata zo ba. Funtua zone sun zo dukansu. So in ka cire out of 34 local government, local government uku ce kawai bata zo ba. So 31 local government sun zo. We are taking record. Kuma dukkan 34 local government, 31 local government ɗin, dukkan da wards ɗin EXCO ɗin suka zo. We are taking record. Mun duba mun ga abin da ke akwai. Kuma we are not saying har ƙarshe za mu kai da waɗannan mutanen, kila wasu su kauce. But the issue is, in ka tafi, ka tafi, shi kenan. Ba mu ka tsaya cikin NNPP ɗinka in kana da alliance da wanda kake kallon ya yi mu, because look, siyasa mutanen ke yi, kuma duk duniya an san akwai alliances. Ko siyasar duniya ko ina take akwai magana alliance. Ai ba zai yi kai ta bin wanda ko macen aure ce ba san ka sake ta, balle abin da siyasa ta hada, balle siyasa ma ta temporary. Dan dai shiga motar wancan da an gama zaɓe fa ya tafi, kenan zai ba mu riƙe jam'iyye. To ya zai mu riƙe ta in ba ka samu dan alliance din wani wannan ganin kamar eh to shikenan, ai in Allah ya ba mu, mu ma za mu taimaka ku riƙe jam'iyyar ku. Ba gaba muke a siyasa ba. Kowa ya san mun taka siyasa ba ta gawa ba ce. Nan lokacin da ina jam'iyyar PDP, babu abin da yan PDP ba su ce mana ba. Jemage wane ne, yaron Mustapha Inuwa ya kaza kaza ya mine ne ne kai kallon su nake ina dariya, amma rasa yaron da za a ce masa yaron Mustapha. So kallon su nake ina dariya. Yanzu da aka gama komai da komai, ba an san yaran Mustapha ba, ba ya tare yana can yana shugabancin wanda ke shugabancin ba. Su masu kira yaran Mustapha ba su ta ma suka da kansu suka gaba ɗayan suka ce sun declaring a APC ba. Ni kuma I can take challenge. Na yadda NNPP is a new party. I can take challenge. I want to build that new party. In ba amfani ta ba, sauran al'umma su amfani ta. In Allah ya so da kuma sai mun yi. Zagi baya yi mana komai. Malam Umar Musa Yar'adua ya gaya mana wani abu wanda har yanzu kullum da shi nake aiki. Lokacin yana takarar shugaban kasa, wani babban mutum nan yana takara, yana bin Atiku Abubakar, lokacin Atiku na ACN. Na zo na iske shi, na ce ranka ne, wane ya shiga cikin tsawon Atiku na ACN, wane ya shiga cikin rediyo yana aibata ka.
Sai kawai kalle ni, na ce mu ma za mu sa a je a because na san in kai ba tare da ya sani ba zai ji ba daɗi. So na gaya mai mu ma za mu sa a shiga cikin rediyo a ta ce a'a, ai ita siyasar Katsina Allah ma ya taimake ku, abinda kawai ake yi shine zagin. Wasu siyasai duka ake yi da yanke-yanke, you understand? So dan ka zage ni kawai ni ba komi, kamar ka kare mu kwalliya ne a cikin siyasai. Saboda mai gidana ya gaya mai Allah ma ya taimake iya kan zagi siyasa kana a zagi. Sai dai na ga kamar Injiniya Nura Khalil ya ɗauke ta wani angle, ya iske yana ka bugu a kashe.
Daga ƙarshe, me kiran ka ga al'ummar jihar Katsina baki ɗaya?
To, dukkan muka ji al'ummar jihar Katsina, ina so su gane mu NNPP ba fita muka daga jam'iyyar ba muka koma wata jam'iyya. Mu NNPP muna nan a NNPP, amma muna da.